Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil Fatihil Khatimi. Wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha iyya. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mako da ya wuce a ƙarshe na kira ga waɗansu almajirai su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. An sami yanzu masu mulki masu ƙarancin shekaru. An sami masu sarauta masu ƙarancin shekaru. An sami samari matasa masu ilimi masu ƙarancin shekaru. To rigimar ita ce, ba ka haddace Alƙur'ani ba, ba ka iya rubuta Alƙur'ani da ka ba, ba ka iya hadisan manzon Allah aƙalla guda 100 ko 200 ko 1000 ba. Kana aiki da abin da ka karanta. Saboda innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Lokacin da annabi ya ƙaura daga Makka zuwa Madina, akwai waɗanda suka bi annabi dan Allah da manzon Allah, suka bar gidajensu da iyalansu da komai. Wance eh to sai fa na dawo na bi annabi. Baba na yi gaba sai fa na dawo na bi manzon Allah. Sai kun taho ko sai abin da hali yayi. Akwai wanda suka bi manzon Allah, wani budurwarsa ce ko bazawararsa ya yi ƙaura don ita. Shi ne hadisin annabi ke cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Mun ka yi hijratu, wanda ƙaura ta zama dan Allah da manzon Allah, ina gurin Allah da annabi. Li duniya ko zai samu wani abu, zai samu. A yi mur'atin ko dan mace zai aure ta. Fa hijratu ila ma hajar ilayhi. Karatun da ka yi, ka iya limanci domin kana da ƙira'a irin ta Larabawa, amma kana yi don maƙota su ji, don masu binka sallah, a ce yau ni na fi son sallah, waye zai sallah gobe ne? A'a wane ce kai ni ba za ni ba, da wane ne, kai kuma kana alfahari. To shikenan, innamal a'malu binniyati. Kayi an faɗa. In alƙiyama ta tsaya, je ka wajensu su baka ladan, amma gurin Allah babu. A'a, mutane ne ka je kai musu wa'azi. Ashhadu an la ilaha illallah duk suka faɗa. Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah duk suka faɗa. Ku ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ka yanki wannan, sai ka tafi da shi wata ƙasa. Ka ji wani na taimakon bayin Allah, makaranta ko masallaci. A'a, wata ƙungiya ka dasa saboda marayu, amma kai a zuciyarka ba marayun ba, a'a, mai iyayen ne zai more ba marayu ba. Ka ɗauka ka je ka nuna su, aka baka goma ta arziki, aka baka kuɗin makaranta da masallaci. Allahu akbar. Aka yi ma goma ta arziki. To, ka cuci marayu, ka ci da guminsu, ka mai da musulmai kafirai, ka ce yau suka musulunta, ka karɓo wannan dukiya ka zo kai abin da ranka yake so. Suka shirya haɗuwarka da Allah, kuma za ku haɗu. Kana tare da mai mulki, ka ji tsoron Allah, ka ɗora shi a hanya mai kyau, kuma ka zo ka gaya mar gaskiya. Alhuda-huda ya gaya wa Annabi Suleiman gaskiya. Annabi Suleiman har ƙarfin mulkinsa kuma ya karɓa, kuma ya ce zai bincika. Allah ya ɗora ka a ofis, ka ji tsoron Allah, duk abin da ya zo ka yi bincike. Ko da abokin gabanka ne ka bincika.
Ka yi adalci domin kujerar annabi ce ya baka ita aro don ka zama wakilinsa. Ka yi haƙuri, bincika. Annabi Suleiman alaihi salam ya nemi alhuda-huda bai gan shi ba, ya yi fushi ce sai na masa azaba. Shi kuma alhuda-huda Allah ya hore mar, ya san inda ruwa yake a ƙasa, in ya nuna aljanu za su yi haƙa a samu ruwa. Ikon Allah, Allah mai iko. Ga Annabi Sulaimanu alaihi salatu, ba wai bai sani ba, a'a, in yi roƙi Allah sai ya nuna mar. Amma a rundunarsa sai aka bashi ministan ruwa ko albarkatun ƙasa. Yace na alhuda, aka ce bayi nan. Yace sai na masa azaba. Ina ya tafi? Kai mulkin ka nawa ne? Iyakacin local government ɗinka. Shi duniya Allah ya bashi. Amma wani abin mamaki, Allah ya ba Annabi Sulaimanu duniya amma bai san Bilkisu ba. Tsuntsu ne ya haɗa wannan zumuntar. Kai in an yi magana ka ce ka san komai, me ka sani? Allah ya ce wa fawqa kulli zi ilmin alimin. A kira ka babu kamar ka a karatun Qur'ani, a kira ka ba kamar ka a hadisi, kai malam sun kui da kanka. A kira ka a lugga ba kamar ka, a ce wa yau a duniya, haba alagata malam, kai ka san duniya kuwa? Ka san duniya? A kira ka a duniya ce ba mai kuɗinka, eh, wanda aka kai banki ba? Akwai wanda yake da wani abin baka sani ba. Alhuda-huda ya ce Suleiman, na ga wani abu ne wanda baka sani ba, na zo ma daga Saba'u da labari. Ya ce menene? Ya ce na ga wata mace sunanta Bilkisu, mai kayan faɗa, mai arziki, har tana da wani gado na gwal da kaza da kaza da kaza. Ya ce to muna son ruwa, zan rubuta takarda an gani ƙarya kaman ko gaskiya. To mai mulki in an zo gurinka kar ka yi saurin yadda, ka bincika a hankali don kar ka yi hukunci mara kyau. Ya ce huɗu hudan wasiƙa ka je ka yi mata, kuma ka tsaya ga me za su yi. Bilqis tana da security, tana da security na fadarta, ba mai keta wannan fadar, sama da mutum 30,000 suna gadi. Alhudu da ya je da wasiƙa, yana bi yana bi ta ina zai shiga, sai ga wani windo a buɗe, ina leƙawa, ashe wajen Bilkisu ne. Sai je ya ajiye takardar, fur sai ya ajiye, fur sai ya tashi sai ya koma. Da gari ya waye, kai kar da an zo an ce ka za ka ce a tafi a faɗa, aje ya isa, ya isa, kai wane ku je a yi faɗan. A'a, ba hankali. Bilkisu ta ɗauko wasiƙa ta zo fada, an taru duk, ta ce inni ulqiya ilayya kitabun karimun. Ga wata takarda an jeho min takarda mai girma. Ka karanta. Ga wazirai, ga sojoji, ga kumandoji, ga wazirai, ministoci. Sai innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'alu alaihi wa atuni muslimin. Aka yi shiru a fada. In Allah ya baka mulki, ka samu ka nutsu. Ka nutsu, ka karɓi shawara. Annabi sallallahu alaihi wasallama surar shawara aka saukar masa a Alƙur'ani, suratul Shura. Surar shawara. Kuma duk da haka Allah ya ce in kai shawara da mutanenka, in kai niyya kuma ka dogara ga Allah. Wani sahabin annabi na auren wata sahabiya, na tsammanin yarinyar Asai da Aisha ce. Ta gama da matsala ita da mijinta. Aka yi aka yi, ta ce ita ba ta son sa. Sai annabi ya ce wance, ki yi haƙuri ki daidaita da mijinki. Ta ce ya Rasulullahi, shawara ko umarni? Ya manzan Allah, shawara kake bani in huce in koma gurin mijina ko umarni kake bani? Sai annabi ya ce a'a, shawara. Ta ce ya Rasulullahi, to ba na son sa. Da umarni kake ban to Allah ne yake bani, sai in koma.
Balkisu ta ce da majalisa, yaya? Suka ce muna da ƙarfi Balkisu, muna da ƙarfin yaƙi, muna da buzojoji, muna da kaza. Ta ce ba ku da hankali, shi da ya turo mana da wasiƙar kun san ƙarfinsa, ba aika mar da kyauta, in ya karɓa shi kenan, bai kyauta in bai karɓa ba shi kenan. Duk kun karanta kuna ji gurin malamanmu da azumi, in mun je muna sauraron malamanmu suna mana karatun Ƙur'ani. To duk abin da za ka yi, kai mai mulki, minista ne kai, a ministry ɗinka kai shawara, kar ka yanke hukunci. Ciyaman ne kai, akwai kansilolinka, kai shawara, kar ka yanke hukunci da gaggawa. Kuma da muna yin a yadda annabi ya gaya mana ba za mu yi da na sani ba. Ai a shawara, a zan yi ko ba zan yi ba, ana neman shawara gurin Allah. Shine sallar istihara. Allah ina so in tsaya a kansila ko ciyaman, Allah zan yi nafila raka'a biyu, Allah zaɓar min kansila ko ciyaman. Allah ina neman gwamna, Allah ina neman shugaban ƙasa. Allah an baza takarda ana neman ma'aikaci, Allah zaɓar min. Kai alwala kai sallah nafila raka'a biyu. Annabi ne ce in kai sallama, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyubi, har zuwa ƙarshe. Idan abin da alheri ba farin abu za a gani ko baki ba, za ga Allah ya hore maka kai abin kuma cikin jin daɗi da nishaɗi. Idan babu alkhairi sai ka ji ranka ya fara ƙi, sai wani zai ce wani ya karkai abin nan, ce ko ce karkai, ce to da ya ni amma na fasa, to ba alheri. In ku da alheri Allah sai ya hore maka yi. Haka ake so shugaba, ba rana guda ba shugaba ya ce zan yi kaza ko ba zan yi kaza ba, a'a, kai shawara da waɗanda ka san mutanen kirki ne a majalisarka. Akwai 'yan buƙata, akwai 'yan angiza mai kan turuwa, akwai masu ƙaunarka don Allah, akwai masu ƙaunarka masu ƙaunar ƙasar don Allah. Ina son zan yi kaza, ina son yau ko da ruwa na kan hanya sai an biya kuɗi sannan a sha. Shi a a a a a ranka ya daɗe, kar a yi haka. Wani ya sai da nama ya dawo, wani ya sai da kifi ya dawo, wani ya sai da yalo ko ɗata ya dawo. Wasu yara sun dawo daga wajen bal, duk kafarsa busu busu, magariba ta kawo kai, sai za su yi alwala a wajen. Ranka ya daɗe, kar a sai da ruwan nan na kan hanya. Shi to kai na gutu ba za a sayar ba. A'a, kaza da kaza zan yi. A'a, ranka ya daɗe, kar ka yi. To wanne zan yi? Ranka daɗe, wancan ya fi. To kuma sai ka shiga ɗaki, sai ka tsuguna wa Allah. Allah zan yi kaza, Allah in yi ko kar in yi. Mai alheri ne abin nan da zan yi Allah ko babu alheri? Allah mai alheri ne abin nan ko babu alheri? To sai ka yi. Kar ka yanke hukunci da ka kai kadai, ka dilmiye mutane cikin musiba da bala'i. To wannan Allah ya isa da suka yi kanka za ta koma ko ba daɗe ko ba jima. In kai musu alheri, wannan alkhairin Allah ya sanya albarka, kai mun gode, za ta koma bayanka ko ba daɗe. Haka kuma Allah ya isa. Kar ka yadda ka sa mutane cikin damuwa. To ‘yan uwa musulmi, na magana wutar lantarki, mutan Nijar sun yi haƙuri, ‘yan uwa maƙota, sai mu aka taɓa mu.
To mu yi zuciya, mu yi namu na kanmu, mu ƙara zuciya, mu farfaɗo da tekun Lakwaja, mu ƙara zuciya, mu inganta filin jirgin samanmu. Idan kana Abuja ko kana Lagos ko kana Port Harcourt, inda duk wurin zuwa na ne, minti 5 an kira jirgi za shi unguwa kaza. Yadda kasan nan Jakara kasuwa, Sabon Titi, Mil 9, Dawanau, wane ne, haka jirgin sama yake tashi a can guraren. In ka ji jirgi a nan fu ya tashi, Max Air ne ko AA Rano. In ka ji can ya wuce cikin dare ina ƙara, daga ƙasar waje yake, Abuja za shi ko Lagos. Mu dawo da tattalin Allah, ka dawo da tattalin arzikin ƙasarmu. Wannan rashin wutar lantarki, masana'antu nawa ne suka tsaya? Dama yaya ake ciki? To Allah ‘yan uwa, shi addinin musulunci yana da ruwa akan komai. Addinin musulunci ina da ruwa akan komai, duk abin da yake tasowa. Bari ka zo na hadisi wa Abu Dawuda daga Abi Bakrah, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'awatu makarub, addu'ar wanda bakin ciki, don wallahi yanzu a ce bakin ciki muke, wallahi in ba ta kanka tana kan wani naka. Me kake so? Bakin ciki ne dame ka? Ka ce Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ainin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Abu Dauda ya ruwaito wannan. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ainin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ainin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Bakin ciki ne, wallahi zai yayi, Allah zai yayi maka. Asma'u ‘yar Umaisin, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce annabi ya ce mata, ala u'allimuki, bana gaya miki ba kalimatin, wasu kalmomi ta ƙuli hinna, ki faɗe ta lokacin da wani abu ya dame ki. A saida Asma'u ‘yar Umaisin, annabi ya ce bana gaya miki ba wani abu idan kika samu damuwa ki gaya wa Allah zai yayi miki. Ta ce ya Rasulullah gaya min. Annabi ya ce ki ce Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Wannan addu'a idan ka yi ta, in dai wani abu ne ya dame ka na ɓacin rai, bar wa Allah, wallahi sai ya musanya maka da alkhairi insha Allah. Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan wani abu ya dame shi na ɓacin rai, wani abu ya tayar masa ransa ya ɓaci, sai annabi ya ce ya hayyu ya qayyumu bi rahmatuka astaghith. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatuka astaghith. Abin da yasa na kawo wannan addu'o'i, tunda na faɗi damuwa ga halin da muke ciki, mutum ya wayi gari abin da zai ci babu, ya zo masallacin juma'a ran juma'a, lafiyayyen mutum ya miƙe ce jama'a ku dubi Allah, wallahi na bar yara a gida, wallahi ban karya ba na fito, su ma ba su karya ba, sammako ne na fito, ku taimakan dan girman Allah. To da yake abin ya zama na kowa da kowa ne, sai ga mai naira 100, mai naira 50, mai 200, mai 500, ana haɗa masa ga yana kuka yana hawaye. Wallahi watakila da shi ma bayarwa yake. Mace ta zo da goyo ƙofar gidanka ko cikin gidanka, ƙila ta san matarka suna yara, ƙila ta san wani naka, ƙila makociya ce, ta ce wallahi yara ba su ci abinci ba, malam in da hali a bata.
Kar a hana wa amma sa'ila fala tanhar. Kar a hana. In Allah ya baka ka bata. Duk wanda ya zo, kar ka dinga cewa ni kowa sai ya zo nan gidan, ni kadai ne a nan unguwar. A'a, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. In ka ce kai kadai ne a unguwar nan, in Allah ya so sai ya raba ka da abin ya ba wani. Ba ka ce an dame ka ba, sai a ba wani, shi ba zai damu ba. Allah ya kawo. Allahu Allahu rabbi la ushriku bi shay'an. Wannan ya hayyu ya qayyum, Annabi sallallahu alaihi wasallam in wani bai dame shi, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith. Ya hayyu ya qayyum. Bari ku ji sharrin bashi wanda manzo Allah da baya yi wa manzo Allah baya yi wa wanda ake bi bashi sallah. Da an kawo gawa an mata komai da kuma sai shi Rasulullahi wani sai ce to ana bin sa ya ce sai annabi ce ku yi wa abokin ku sallah. Annabi sai ya koma gefe saboda sharrin bashi. Sai na Aliyu, wani mutum ya zo gurinsa ya ce an rubuta min fansa in na ba da, kamar bawa yanzu mai gidansa ya ce in ka kawo 100,000 ka zama ɗa. Ya je ya kwadago, ya je wajen wannan, ya je ya yi bara a masallaci, ya je ina ya samu ya bayar, ya zama ɗa. To ina so ka taimake ni da wani abu wanda in na yi Allah zai mun. Sai na Ali ya ce masa ala uallimuka, bana gaya ma ba kalimatin allamani hirna rasulullahi, allamani hinna rasulullahi, annabi ne ya gaya min. Law kana alayka misal jabal sabiri dainan, a wani ɓangaren misal Uhudu, da ana bin ka bashi misalin girman dutsen Uhudu, adahu Allahu anka, Allah zai biya maka, wato Allah zai baka abin da zai baka biya bashi. Kun san bashi yana hana mutum zuwa sallar juma'a. Bashi sunansa baƙin ciki da daddare, abin kunya da rana. Ka kasa bacci da rana, ka kasa bin hanya. Sai ce gaya min ya sarkin muminai, Allahu ka ce Allahumma akfini bi halalika an haramika wa aganini bi fadlika amman siwaka. Imam Turmuzi ya rawaito wannan hadisi. Allahumma akfini bi halalika an haramika wa aganini bi fadlika amman siwaka. In kana karanta wannan, in ana bin ka bashi girman dutsen Uhudu, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya buɗa maka hanyar da zaka samu. Duk wanda da kake jin wane wane ne, wane wane ne, wallahi da bashi ake bin sa a kamfani, izo ya zama wani. Ga wani hadisi na Abi Huraira wanda dai Imam Tirmidhi ya rawaito shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya min, inji Abi Huraira, aksir min qawli la hawla wala quwwata illa billahi wala manja min Allah illa ilayhi. Ka yawaita cewa la haula wala quwwata illa billahi la manja wala malja illa ilayhi, wala manja min Allah illa ilayhi. Akwai wata addu'a mai wala manja min Allah, abin nan ita ta ɗauke ni, amma wannan wala manja min Allah illa ilayhi, la haula wala quwwata illa billahi wala manja min Allah illa ilayhi, illa kashafa Allahu anhu 70 babin min dirrin adna hal faqaru. Allah sai ya toshe ma ƙofa 70 ta cuta mafi kasanta talauci. Allah ba zai haɗa ka da talauci ba. Ya ‘yan uwa musulmi, halin fa da muke ciki kenan yanzu. Akwai Abu Darda'i, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce idan gari ya waye kuma yamma ta yi, ka ce la ilaha illallahu alaihi tawakkaltu hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azimi, ka faɗa so bakwai, Allah zai isar maka duk abin da yake damunka. In ka duba Jami'u Attajir Usuli fi Ahadith Rasul zaka ga wannan. La ilaha hasbiyallahu hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azimi. Hasbiyallahu La ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azimi. Hasbiyallahu alladhi la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azimi. Allah Tabaraka wa ta'ala zai yaye maka duk abin da ya dame ka. To yan uwa musulmi, idan kuma na ƙarshe in ka ga wanda Allah ya haɗa da damuwa, kai baka cikin damuwar, to ka ce alhamdulillahi alladhi afani min mabtalaka bihi ko min mabtalaka wa faddalani ala kasirin mimman khalaqa tafdilan. To irin wannan musibar ba za ta same ka ba. Ka ga wani da ba haka yake ba, yau wani shine, yanzu wannan shine wani, eh ai da a ce ai yau da gobe, sai ka ce alhamdulillahi allazi afani min mabtalaka wa faddalani ala kasirin mimman khalaqa tafdilan. Allah na gode maka, Allah na gode maka da ka ban lafiya sabanin abin da wannan dan uwana yake ciki, ka fifita ni ba dan na isa ba. To irin wannan bacin ran ba zai same ka ba. Allah ya kiyaye kiyaye bayan mu. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Allah ka sa bayan mu ta yi kyau. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.